من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. وصلى الله على من لا نبي بعد، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا أبو القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Ɗan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, tasha da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Idan wannan shirye-shiryen ya zama irin shirye-shirye ne da kuke buƙata, to da farko kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun wato sabbin shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da zarar mun ɗora. A yau za mu kawo muku wato bayani ne akan yadda za a kori ko a magance matsala na jinnil ashik. Ya za a yi a kori jinnil ashik da aljani kafiri wa'inda suke cutar da ɗan adam? Kamar yadda muka sani, idan aka ce jinnil ashik ana nufin aljani da yakan ce ya aure na mace, don haka sai ya hana ta aure. Duk wanda ya zo neman ta da aure sai ya zama na cewa ko a samu matsala kawai sai auren ya lallace, wanda wa'innan jinnu ɗin su suke haddasa wa'innan matsaloli ɗin. Akwai kuma wato namijin dare da yake auren, wato aljana ta aure namiji, wanda za ka ga ko da ya je maganan aure maganan ta lallace. A jinnil ashik suna nan, wani lokaci ya za ga macen ta yi auren amma ta yi ta samun matsaloli da rigingimu tsakaninta da mijinta, sai ya riƙa haddasa mata rigima da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidan aurenta. Ko kuma ya riƙa sa namiji ko da yaushe yana faɗa da matansa, ya riƙa haddasa masa zaman lafiya da kwanciyar auren. Ma'ana yanzu ya bari an yi auren ko jinni ɗin ta bari an yi auren, amma ana samun matsaloli a gidan saboda wato cutarwa da su wa'innan jinnil ashik suke yi. Suna da matsaloli da yawa, akwai na lalacewar lamura, tsayawan abubuwa, jinnil ashik yana cutarwa sosai. Kuma kamar yadda na sani, kuma bayani ke zuwa da bincike da yawa, mutane akan yi ta fama da wannan matsala ɗin. Wasu su ce sun yi ta magani, sun sha magunguna na Islamic medicine, sun yi kaza, sun yi kaza, amma matsalan bata kau ba. To kamar yadda muka sani, kowane magani, kowa akwai maganin da idan yayi, in Allah ya so sai ka ga bukatan shi ta biya. Shi yasa in wannan maganin bai yi ba sai ka yi amfani da wancan. Wannan na taimakawa sosai wajen cimma nasara. Saboda haka ba a gajiya da neman magani. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, annabi yake cewa ta dawo ku nemi magani. Fa inna ma anzalallahu dawa'an illa wa da'an illa wa lahu dawa'an. Cewa Allah bai saukar da wata cuta ba sai tana da magani. Kenan matsalan tana da magani, ba a dai dace ba ne. To kai tsaye ta hanyar amfani da ayoyin Alƙur'ani da addu'o'i wanda annabi ya karantar, za a iya warware wannan matsala ta jinnil ashik ɗin. Saboda haka za mu ɗauki wasu bayanai, wasu matakan yadda za a kori jinnil ashik, wato namijin dare kenan, da yadda za a warware matsalolinsu. Na san bidiyon zai yi tsawo, za ku yi haƙuri. Ta yiwu ma dole bayan ka kalli wannan kana buƙatar ka kalli na biyu, saboda bayani ne da yake da faɗi. Yanzu ku biyo mu cikin shirin kai tsaye. Da farko, wanda yake son ya kori jinnil ashik daga gida ko daga ɗaki ko wanda yake cutar da ɗan adam, zai nemi wato ruwa, ruwa mai ɗan yawa, sai ya karanta wa'innan ayoyi da za mu kawo yanzu. Ayoyin da farko addu'a ne, nan gaba ɗin akwai ayoyi. Addu'an kuwa ita ce, mutum sai ya karanta ya ce: "Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. A'udhu billahi samiul alim min shaitani rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wa min hamzati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun." Kafa uku.
Wancan ma bismillah la yadur ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim, kafa uku. Wannan ma kafa uku. Sai addu'a na gaba, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihil karim wa sultanihi al-qadim min shaitanir rajim al-marid al-la'in al-anid at-tarid. A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Ita ma kafa uku. Dole na addu'o'in kafa uku uku za a riƙa tofawa a cikin wannan ruwa mai yawa da muka ce a samu. Bayan nan addu'a ta gaba da za a karanta ita ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaitanin wal hama wa min kulli ainin lama. A'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi. Ita ma wannan addu'an kafa uku, duk za mu sa muku shi a wato screen wannan bidiyo din. Bayan ka yi wannan sai ka karanta wannan addu'an ita ma, tahassantu bizil izzati wal jabarut wa atasamtu bi rabbil malakut wa tawakkaltu ala hayyil baqi allazi la yamut. Ita ma kafa uku. Wannan addu'an ita ma za a karanta wanda zan kawo yanzu. A'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barran wala fajir min sharri ma khalaq wa zara'a wa bara wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fatan al-layli wan nahar wa min sharri tawariq al-layli illa tariqan yatruku bil khairi ya Rahman. Ita ma za karanta kafa uku. Sai karanta wannan addu'a duk a cikin wannan ruwan da ka kawo ka ajiye a gabanka kenan. Sai karanta ita ma wannan addu'an, bismillahi amsaina azbahana billahi allazi laysa minhu shay'un mumtani wa bi izzatillahi allati la turam wa la tudam wa bi sultanillah almani'i natajib wa bi asma'ihi alhusna kullaha a'izaini min al-abalisa wa min sharri shayatin al-ins wal jin wa min sharri kulli mu'lin aw musir wa min sharri ma yakhruju min al-layli wa yumkinu bin nahar wa min sharri ma yumkinu bil layli wa yakhruju bin nahar wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri kulli zi sharrin la yutiqu sharrahu wa min sharri kulli dabbatin anta akhizun binasiyatiha inna rabbi ala siratal mustaqim. Ita ma za a karanta kafa uku. Sai a karanta suratul Fatiha. Bayan ka karanta suratul Fatiha sai ka fara karatun suratul Safat tun daga farkon aya na cikin suratul Safa zuwa aya ta 10. Wannan ita ce addu'o'i da za a karanta. Wani na iya tambaya cewa to in mutum bai iya karatun da zai karanta ba, ka samu malami ya karanta ma wanda ya iya karatu. Ba lale sai kai ba, so kana iya samun wani ya ma ka bashi a haƙƙin aikin da ka sa shi, wato ka bashi abin sadaka kenan. So kana iya sa wani ya ma kuma kana iya yi da kanka. Wayannan ayoyin su in dai mutum ya yi karatu din zai ya san su, zai kuma iya karanta su insha Allahu azim. Baya ga za mu aje wannan addu'o'in a cikin screen na wannan bidiyo, to har wa yau kuma insha Allahu azim za mu wato sanya muku shi a Telegram ɗin. Saboda haka za mu aje link ɗin Telegram ɗin a description na bidiyo, kuna iya shiga Telegram ɗin za ku ga addu'a. To bayan ka yi wannan addu'a sai ka riƙa yayyafa ma ɗakin ko gidan da kake, musamman da safe ko kuma idan rana zai faɗi da yamma kenan, lokacin faɗuwar rana. To ana son baya ga wannan addu'an wanda yake da jinnil ashik ko wanda take da jinnil ashik ta nisanci sabon Allah, ma'ana ta daina zina. Misali za ki ce kina son ki aure, in mutum ya zo ya gudu, amma kuma kowa in ya zo in kun fara soyayya sai a bashi ya taɓa, to kuma kowa ya sani sabon Allah ne. So sai a nisanci wannan in kina son ki warware wannan matsala ɗin. Sannan a daina yawan sauraron waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe. Za ga wasu sun kai wasu shekaru sun shiga damuwa na cewa suna son su yi aure ba su sami miji ba, kuma sun gano matsalar su jinnil ashik ne, amma fa a wajen raye-raye da kiɗe-kiɗe, musamman yanzu zuwan YouTube da sauran social media, sai ga kurin abin da aka kunna ake raye-raye a kan shi a abin nan a su Instagram da sauransu, kiɗe-kiɗe ne da abin nan, kuma ana son mijin aure. So dole a nisanci wannan. Sannan abu na biyar, ana son a yawaita ambaton Allah a wannan gida. Sannan sai abu na gaba, ana son a yawaita zikirin nan da zan kawo yanzu, La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi ma a yawaita yinsa da izinin Allah, duk wanda ya dage yana ta maimaita wannan aikin, namiji ko mace wayanda suke fama da jinnil ashik, ko ya hana su aure, ko yake kawo musu matsaloli a zamantakewan aure. Wata za ta ce da zaran ta yi mafarkin mijinta na saduwa da ita sun fara samun matsala kenan. Wata za ta ce da ta yi mafarkin tana cin abinci shikenan za ta samu matsala da masoyinta kenan, da dai sauransu. Saboda haka duk wanda ya riƙe wannan, insha Allahul azim za a samu waraka. A bidiyo na gaba za mu kawo muku dalilan da ke sanya wato jinnil ashik su zama ba su bar jikin ɗan adam ba. Akwai dalilan da suke sa kaga kana ta magani amma jinnil ashik suna tare da kai, ko kuma sauran aljanu suna tare da kai. Akwai dalilan da ke sa duk maganin da za ka yi ta amfani shi aljani ba zai rabu da ku. Saboda ku biyo mu a bidiyo na biyu, za ku ji cikakken bayani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.